بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Babu ma ja'a fi Zamzam. Wato wannan babin yana magana akan abin da ya shafi falalan ruwan Zamzam. A kasancewan al-Imam Bukhari ba ya da wani hadisi a sharaɗinsa akan falalan ruwan Zamzam, sai ya kawo waɗannan hadisan guda biyu. Wanda gaskiya zan so in yi wa wannan hadisin matashiya. Kasance muna cikin karatu ne, matashiyan ba zai tsawo ƙwarai ba, amma yana da muhimmanci. Wannan kuma yana cikin dalilan da ya sa magabatanmu karatun hadisi suke barin shi sai ga waɗanda suka yi zurfi a cikin wasu fannonin karatuttukan ilimi. A canzawan zamani ne ya zama majalisin ilimi za a zauna ana karatu, kuma har waɗanda ba ahalin wannan fannin ba za su halarta, wanda ba ahalin wannan ajin na karatu ba za su halarta, ko dai a hudur fi'ili ko hudur iftiradi, watan ko da jikinsu suna wajen ko kuma su ji ta wasu kafofin sadarwa. Akwai wata ƙa'ida da nake so mu fahimce ta da kyau da malaman hadisi ke da ita, wanda yake a banda malaman hadisi, malaman kowane fanni ko dai ba su da shi ko kuma ba su kai malaman hadisi ba ko kusa ko kusa. In na ce kowane fanni, kowane fannin ilimi a duniya, kowane fannin ilimi a duniya, ba fannin ilimin da aka yi wa wannan hidiman ko suke gino akan wannan ka'idar kamar yadda malaman hadisi suke gino. To ba laifi ka ce malaman kira'an Qur'ani, to amma shi ma ai duka asalolan ɗaya ne don matsala ce ta isnadi. To amma dama Qur'ani ai kaga la kalama alai, so shi yasa ba za mu ambaci Alqur'ani a nan ba. Mafi yawan magana yana zama daidai ko kuskure ne gwargwadon wasu ma'aunai, ko yakan zama daidai ko kuskure gwargwadon ma'aunai. Ilimin hadisi da malaman hadisi, wanda yana cikin falalansu mafi girma da muke buƙatar mu fahimce shi, ma'aunin karɓan magana a wajensu, domin su abin da suke so shine su kai zuwa ga cewa shin manzan Allah sallallahu alaihi ya faɗa? Shin ya faɗa ko ya aikata? Ko an yi yana wajen ya yi takriri misali? To, don haka abin da suke amfani da shi kawai shine ba ruwansu da zahirin lafazin a farko, menene ke cikin magana, ko ma menene a ciki. Sun bar ka da iliminka da imaninka da wasu fannonin ilimi su yi maka bayanin wannan abin da ya shafi matani ɗin. Amma su me suke fara mai da hankali a kai? Yaya ingancin isnadin wannan maganan har zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam? Wane ne ya ce wane ya faɗa mashi, ya ce wane ya faɗa masa? Yaya muka tabbatar da wanan nan ba ƙarya ya yi ba, ba mantuwa ya yi ba, ba waham ya samu ba? Ina fatan mun fahimta. Ya muka tabbatar lallai ya ji, ba tadlisi ya yi ba daga wanda ya ce ya ji daga wajensa ɗin? To, wallahi, wallahi, duk mutumin da kaga ya raina wa ilimin hadisi, to saboda rashin sanin wahalan da malaman hadisi suke yi a cikin wannan bigiran na jarh da ta'dil, cikin wannan bigiran na ƙoƙarin isa zuwa ga shin wanan nan da gaske mai gaskiya ne? Shin wanan nan da gaske bai da saurin mantuwa da ruɗu? Shin wanan nan da gaske ya ji daga wajen wanda ya ce ya ji a wajensa? To suna bincike, suna aiki.
Don tabbatar da wannan aikin da ba a taɓa samun wani ilimi a duniya da aka yi wa ko rabin wannan aikin ba. In ma ka ce ko 1/5 ba kuskure ba ne. Ina fatan mun fahimci wannan. To, su bambancin su da sauran fannoni kenan. Faƙihi yana sabrin nassi ne, ya ga me zai ɗauka daga cikin wannan nassin, yaya me ake nufi da shi da sauransu. Shi ko malamin hadisi, haka ma abotan fannona da dama. Shi malamin hadisi abin da yake yi kawai ya tabbatar wanan nan mai gaskiya ne, kuma ya ji daga wannan wanan. Idan aka kai ƙarshe sai aka sami wata magana wanda take tana da ishkali, to a nan kuma sai a ware wani fannin ilimi na hadisin har yanzu, sunan shi fanni ne na bayanul mushkil, ta'wilul mushkil, fanni ne mai zaman kansa. To gashi dai isnadin nan ba mu da kokonto, amma a ƙarshe mun sami kuma maganar mun kasa ɗaura ta a ma'aunai. Akwai ma'aunai wanda shine ilmun ilalil hadith kuma yake karantawa. Har yanzu an je zuwa ga matanin kuma akwai ma'aunai, amma ilimi ne da jiddan mai wahala, shi kuma ilmul ilal. Ina fatan muna fahimtar wannan. Zai yuyu ka ce aikinsu ya tsaya zuwa ga sahabbai, wannan gaskiya ne. Wato da an kai tabi'i wanda ya ce ya ji daga sahabi, to suna dakatar da aiki daga nan. Wannan nuktar ta ba malamai da dama wahala, cewan dan me su ma sahabban ba za a yi sabrin su, ai me ake cewa, ai garbala a cikinsu ba. Amma abin da nake so mu gane, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam sun fi 100,000 a tarifin sahabi na gani yana musulmi, luqi yana musulmi, ya kuma rasu a musulunci. Amma daga cikin abin da mutane ba su cika mai da hankali a kai ba, wai cikin sahabbai 100,000 da wani abu ɗin nan, mutum nawa ne suka ruwaici hadisi daga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam? Duk fa maganar nan da ake yi, wanda suka ruwaici hadisi daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko kusa ba su kai 2,000 ba, ko kusa ba su yi kusa da 2,000 ba. Baqi ibn Makhlad ya takaita su a 1,300 a musnad ɗin shi, wanda yake dai mafqud ne, ban san ko an same shi daga baya ba. A Al-Hafiz Zahabi ya kai su kamar 1,500 da wani abu. So a taƙaice gaba ɗaya wanda suka taɓa ruwaitan magana daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin sahabbai wanda aka ruwaito mana mutum 1,500 da wani abu ne. To wannan mutum 1,500 da wani abu ɗin, in ka tara hadisan, misali ka ce duka hadisan ingantattu, misali ka ce guda 20,000 ne misali, to wanda wani zai taƙaita shi kaɗai cikin sahabbai ya ruwaita, in ka haɗa su gaba ɗaya ba za su kai 1,000 ba kuma. Ina fatan muna fahimtar wannan ƙa'idojin. Wanda mutum ɗaya ne aka ruwaito daga wajensa, shi kuma ba wanda aka ji. Misali ka ɗauki Abu Huraira, wanda ake yawan magana a kansa, a kan cewa kaga dai har Sayyidina Umar ma da hukuncin da ya ɗauka a kansa saboda yawan ruwaitan hadisi da sauransu. To amma fa cikin hadisi fiye da 5,000 da Abu Huraira ya ruwaita, waɗanda suke fa ya taƙaita da su, yake ɓanta shi kaɗai da su, ba su fi 100 ba. Ina son mu gane wannan. Wanda shi kaɗai ne ya ruwaita. Wani malami ya taƙaita su, ya yi bincike, watan ya ajiye su akan kaman 100,000 da kaman 10. Su kaɗai ne man farada bihi ko ma tafarrada bihi Abu Huraira. Cikin fa wajen 5,000. Ina son mu fahimci wannan da kyau, 5,000 da wani abu. To saboda haka hauka ne, a yi haƙuri da kalman kila ta yi girma. Mutum kawai bai san wannan ma'aunan ba, bai san wannan wahalan da aka sha, bai san wannan aikin da malamai suka yi kan mutum ɗaya, sai a yi shekara ana tatabbu'i, ana bincike, ana so a san ingancinsa daga rashin ingancinsa, sai a haɗu da malamai 30, 40 da ma'aunai masu wahala. Ina gaya mana, Wato ina so mu gane wannan ma'aunan da malaman hadisi suke amfani da shi wajen ingancin malamai, ingancin ashabul hadith. Idan ka zo da wannan ma'aunin a zamanin nan namu yanzu, to sai ka ƙirga mutum 1000, ƙila fiye, ƙila fiye, ƙila 5,000, ƙila 10,000, kan ka sami mutum ɗaya, mutum ɗaya wanda ya hau wannan ma'aunan nasu. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka aiki ne mai wahala ƙwarai da gaske. Baya daga cikin hikima mutum ya wayi gari kawai rana ɗaya ya shiga fannin da ba nasa ba, kawai kai rubbishin aikin mutane, wanda a haƙiƙa ma al'umman musulmi ba su da wani fanni da za su iya cewa wannan alfaharinmu ne. Kowane fanni da ka sani na ilimi, har fiƙihu za a iya cewa ya amfana da alƙanunin romani, usulul fiqhi za a ce ya amfana da almantiqul aristi, ko kowane fanni. Tafsiri dama ga isra'iliyat na, in ka cire isra'iliyat daga cikin tafsiri, ai abin da zai ragu, wato sun ɗauki kaso mai yawa a taƙaice. Ko ba wani fanni wanda zaka ce pure Islamic fan kamar fannin binciken ashabu alhadith ko ashabu sanad, rijalu sanad. Shi ne kaɗai fanni da zaka ce wannan fannin zalla na malaman musulunci ne, su suka ƙirƙire shi, su suka samar da shi, suka yi ibda'i kuma na ban mamaki a cikinsa. Kamala na Allah ne, kamala na Allah ne. Duk da duk wannan magana, ba abin da ya wofinta daga kuskure in ba alƙur'ani. Ina fatan mun fahimta. Amma mu daina ɗaukan waɗannan ayyukan, mu daina ɗaukan su da sakwa-sakwa. Ina fatan mun fahimta. Mu daina ɗaukan su sakwa-sakwa, mu daina zaton waɗannan malaman ma'aunin da suka ɗauka su ba aikin su bincike akan nassi ba ne. Kamar yadda na ce, wannan janibi ne bai fi 1 bisa 30 na ilimin hadisi ba, ko 50 ko 100 ma. Janibi ne ƙarami, janibin bincike akan ilal ɗin matan. Su abin da ya dame su, hankalinsu suka mayar da hankali gaba ɗaya a kai, shine tsakanin wannan wanda ya faɗi magana, wanda ya ce ya ruwaito, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya gaskiyan maganan wannan isnadin, ba wani halal, ba wani abu da zai sa mai shakku, kuma ƙaramin shakku zai sa su aji hadisin malami, komin girmansa, babban malami. Sai ka ji sun ce ai a ƙarshen rayuwansa ya ɗan sami ruɗani, yana ɗan mantuwa, don haka duk hadisin da aka ruwaita daga wajensa a ƙarshen rayuwansa za mu aji, duk hadisin da aka ruwaita a farkon rayuwarsa kafin wannan za mu ɗauka, duk hadisin da ba mu gane ba rawin ya haɗu da shi kafin ikhtilati da bayan ikhtilati, ba mu gane a yaushe ya ruwaita ba, za mu gwada shi, za mu bijirar da shi akan wasu. Ina fatan mun fahimta. Don haka aikin yana da wahala, aikin yana da wahala, babban aiki ne. Kuma don Allah a yi taka tsantsan, ba laifi ba ne in baka sani ba ka nemi sani wajen ma'abuta sani. Amma fannin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganganun sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hanyar da mutum zai bi ya rusa isnadin hadisi shine dai hanyar da za a bi a rusa isnadin alqur'ani, ba wata hanya daban. Ina fatan mun fahimta. Da mutum ya taɓa isnadin nan mai inganci ƙwarai na hadisi, to ba zai gagare shi ya ɗauki wannan ma'aunan. Ba wasa nake yi ba, na san abin da nake faɗi. Karka ce mun tawatur da sauransu da menene, ba zan faɗi komai a nan ba, amma ba ban san abin da nake faɗi ba. To wannan ma'aunan in ya ɗauke su zai iya shakkaka mutane cikin alƙur'ani da wannan ma'aunan da aka shakkaka mutane cikin isnadin ingantattun hadisai. Ina fatan mun fahimci wannan. Da haka yan uwa, ba laifi ba ne idan ka ga hadisi ya yi karo da abin da yake tabbatacce a tarihi Komin ingancin isnadin shi, ka ce wannan hadisin yana buƙatan a koma a bincika mataninsa, don kamar yadda na ce, za a iya samun waham. Duk ingancin rijalan isnadin, za a iya samun wahami daga ɗayansu. Ko kamar Sayyidina Abdullahi Ibn Umar ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umra a Rajab, Sayyidatuna Aisha ta ce a'a, ya manta ne, nasiya Abu Abdurrahman. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi umra, bai taba umra ba tare da ni ba, kuma bai taba umra a watan Rajab ba. Kaga mantuwa ne ko? Dama ai isma ta manzan Allah ce sallallahu alaihi wa sallam. Don haka ɗan uwa, waɗannan ɗan abubuwan da muka faɗi, da Allah a riƙa bijirar da su lokacin da ake karatun hadisin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma kawai ka ɗauki hankalinka a matsayin ma'auni, kawai na dace da hankali. Yanzu kamar hadisin da zamu karanta, hadisin shaqqus sadr. Idan hankalin mutumin da kafin a fara operation, kafin a fara surgery, idan hankalinsa ya kasa ɗaukan wannan, to ai ya kamata mutumin da ya zo zamanin surgery, har da su laser ma surgery ɗin, ai ya kamata shi kuma ya ma ga wannan a matsayin mu'jizan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ko ba haka ba? Ga surgery har da irin tufafin ma likitocin lokacin da suke surgery, da yadda suke yi, da inda suke saka wuƙaƙen nasu. Ko ba haka ba? An suranta maka shekara 1000 da wani abu kafin. Ban ce ba a surgery tun a baya ba, duk da dai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a san shi da wannan suran ba, to amma an daɗe ana yi, amma ba da wannan suran ba da ya kai zuwa gare shi yanzu, kuma a yi a gama mutum ya tashi nan take, ko da ilimi ya kai zuwa gare shi. Don haka rashin isan ilimina ko fahimtata ko hankalina zuwa madmunin nasi, to dama wa ya ce maka hankalinka ya ƙura komai? Wai ran nan wani ɗan uwanmu yake gaya mana, ya ce Maulana Shak Tahir, Allah ya ƙara masa lafiya, yana cewa idan da malami da ɗalibi, sai abin da ɗalibi ya sani ko zai gane kaɗai malami ke gaya mashi, to ai ba malaminsa ba ne, bita suke yi. Ko ba haka ba? In sai abin da zaka gane ka sani shine kaɗai malami zai faɗa maka, to ai bai zama ba malami cikin ku kenan, kawai abokan bitan juna ne. To saboda haka kuma sannan shi hankalin nan da kake magana, abu ya saba da hankalinka, ya saba da kaza, ba ka ganin da magabata sun ɗauki wannan ma'aunin na sabawa da hankali da sauransu, da addinin ma bai iso gare mu ba? Abu nawa ne ya saba da hankalin magabata suka karɓe shi a babin imani kawai, yanzu ya zo ya zama maka ajla wa adwa min ash-shamsi fi sa'ifin nahar. Abu nawa ne? To kana ganin daga yanzu an gama fahimta, kai ma baka ganin da wasu abubuwa da zaka miƙa wa masu zuwa sai a zamanin su ne abin zai fahimtu? Idan da na baya ya yi hukunci da hankalinsa irin yanzu yadda kai kake so ka yi hukunci da hankalinka, da addinin ma zai iso gare ka? Da an yi riddatin tuna an bar addinin. Ko ba haka ba? So da haka gaskiya waɗannan ma'aunan, in muka lura adalcin da ke cikin wannan ma'aunin na malaman hadisi ya isa. Amma kamala kuma na Allah ne, baya nufin su mofinta daga kurakurai. Wannan na Allah ne. Kamala yana cikin kawai maganar Allah ne. Kamar yadda nace, magana tana da tsawo, zan na ɗan takaita dai abin da zan iya faɗi a yanzu a ciki, amma kila zuwa gaba mun sami dama za mu iya ƙara faɗaɗawa fiye da haka. Wa qala Abdan akhbarana Abdullahi akhbarana Yunus an Zuhri qala Anas ibn Malik kana Abu Dharr radiyallahu anhu yuhaddithu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala furija saqfi wa ana bi Makkah فنزل جبريل عليه السلام ففرج صدري ثم غسله بماء زمزم ثم جاء بطست من ذهب ممتلئ حكمة وإيمانا فأفرغها في صدري ثم أطبقه ثم أخذ بيدي فأرج إلى السماء الدنيا قال جبريل لخازن السماء الدنيا افتح قال من هذا قال جبريل. أنا حديث كما عندما muka ce da yawa suna inkarin shi, da yawa suna inkarin faruwan shi.
Daga Mu'tazila, daga wasu malaman Shi'a, daga wasu mufakkirun na zamani kamar Abu Rayya ko ya shahara da inkarin wannan hadisin a cikin malaman zamani, saboda suna ganin, ina zaton ma malaminmu, ina zaton in ba na manta ba, malamina ne, ba in na ce malamina na ɗan yi tajawuz, na ɗan yi son iyawa, amma dai malamina ne saboda na san shi, na halarci karatukansa, amma ban kai in zauna a gabansa in karatu ba ko a lokacin. Muna dai ƙanana muna halartar wasu daga cikin majalisansa, ba na karantarwa ba, amma mun tasirantu da rubuce-rubucensa ba laifi. Muna Masar matan a matsayin ɗalibai, Allah ya masa rasuwa, Muhammadu Ghazali Al-Azhari As-Saqqa. Ina zaton shi ma in ba na manta ba yana cikin waɗanda suka tafi akan inkarin a waɗannan hadisan da dalilansu, sanannun dalilai ne. Ba na so in shiga cikin tafsil ɗin dalilansu, amma kamar yadda na ce, shi malamin hadisi ba ruwan shi da wannan, bai cika muhimmanta wannan ba, cewa ah, to ya za a ce wai akwai wani hazu shaitan, akwai kaza. A'a, shi ba karatunsa ba kenan. Shi karatunsa yaya isnadin daga farko zuwa ƙarshe. Shi kuma muhtawan nassin to ya bar maku kuma abuta sauran ilmoma ku je ku yi ta ƙoƙarin ta'awili, wanda ke shi ma a cikin layinsa akwai ta'awilu mukhtalafil hadith ko mushkilul hadith, bayanu mushkilul hadith, afwan, ba ta'awilu mukhtalafil hadith ba. Ya ce an buɗe saman ɗakina ina Makka, sai mala'ika Jibrilu ya sauko, sai ya buɗe ƙirjina, ya wanke shi da ruwan Zamzam. Shine mahallin shahid a wannan babin da nuna girman ruwan Zamzam ɗin. Kaga mala'ika Jibrilu ya so ya kawo ruwa daga aljanna, ya so ya kawo ruwan Kautsar ko, amma sai ya kawo ruwan Zamzam. To shine abin da ya sa al-Imam al-Bukhari ya kawo hadisin. Sai ya zo da wani tasa wanda yake yana cike da hikima da imani na gold, sai ya zuba a cikin zuciya na, sannan ya rufe. To kaga anan bai faɗi cewa ma ya cire hazu shaitan ba, da yake kamar yadda muka sani hadisan guda uku ne. Akwai na farko na yarintansa sallallahu alaihi wasallam, wato kalman yarinta, wato na yana ƙaramin shekaru, ba za a ce wa sayyidina Rasulullah yarinta ba, yana ƙaramin shekaru a lokacin hadanansa a Banu Sa'adin. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mun san dai wannan kissan. Akwai na biyu a lokacin aiko shi sallallahu alaihi wa sallam, wanda yake wannan bai zo a cikin sihah ba, a littafan sihah, amma dai ya zo a cikin wasu littafai na sira da sauransu. To sannan akwai abin da ya kamata mu fahimta, na ambaci siran nan yasa na tuna. Da yawa daga masu jayayya da hadisi suna dogara da sira. Ina fatan mun fahimta, suna dogara da ilimin sira. Ce ai ya zo a sira, shi wannan sahabin an ce yayi kaza, ya zo a tarihi an ce yayi kaza. Abin da suke mantawa, ƙa'idan sira da tarihi daban, ƙa'idan ilimin hadisi daban wajen tabbatar da ingancin magana. Kasancewan shi sira ana ji karanta ne don labarai ne da sanin abin da ya gabata da sauransu, malamai ba su wahalar da kansu wajen binciken ingancin magana. Shi yasa za a ga misali malami kamar al-Imam Zahabi, babban malamin sira ne da tarihi, ko yana da littafai cikin tarihi, kuma malamin hadisi ne. Kamar Ibn Hajar al-Asqalani, babban malamin tarihi ne kuma malamin hadisi ne, yana da littafai na tarihi wanda in ka duba za ka ga ajib, za ka ga maganganu ga su nan kawai ana ta kawowa wanda ba su inganta ba ko kaɗan, amma in ya zo yana to sai kuma wannan a lokacin Isra'i da Mi'raji shi ma ya ƙara faruwa kamar yadda muka gani a wannan. Akwai babban malaminmu, shi ma malaminmu, na yi karatu a gabansa sosai wannan gwargwado, alhamdulillah, a Muhammad bin Alawi al-Maliki. Na ɗan zazzauna a gabansa ba laifi, da dai ba mu kai a gane muna wajen ba shi ma. To Muhammad bin Alawi al-Maliki yana da wani tahlili, ban san wani. To wannan rahmaniyar da ta shafi kowa da kowa da za a aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai nau'in rahamar kuma da ba a son shaiɗan ya samu daga cikin wannan rahamar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sai aka zo aka cire kasan shaiɗan cikin rahmaniyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya rasa ta. Ina fatan mun fahimta. Sai zama baya cikin wanda wannan rahamar ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ta riska. Shine hazzu shaitani daga rahmaniyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi aka cire. Sallallahu alaihi. To wannan dai shine dai karatun. Sai mumtali'in hikmatan wa imanan afragaha fi sadri thumma atbaqahu thumma akhadha bi yadi fa araja ila as-sama'i ad-dunya. Qala Jibrilu li khadin as-sama'i ad-dunya, Jibril ya ce ma mai gadin wannan saman ta ɗaya, sama ta farko, iftah. Qala man hadha? Qala Jibril. To حدثنا محمد هو ابن سلام أخبرنا الفزاري عن عاصم الأحول كنا عن الشعبي عامر بن شراحيل أن ابن عباس رضي الله عنهما حدثه قال: سقيت رسول الله صلى الله عليه وسلم من زمزم فشرب وهو قائم. قال عاصم: فحلف عكرمة ما كان يومئذ إلا على بعير. Wato wannan hadisin ganin da isnadin shi daga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masu yarda. Mun karanta sashin shi ko idhab ya fadlu ila ummika, hadisin da muka karanta a karatunmu na ƙarshe. Yace sakaitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min Zamzam, wato ya ce na baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ruwan Zamzam ya sha, sai ya sha yana tsaye. Mun sani kuma a sananniyar ka'ida ta hadisi shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen malaman fiqh, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana shan ruwa tsaye ko a har ya ce man wa man shariba qa'iman falyastaqi, wanda ya sha ruwa a tsaye ya fito da shi ya dawo da shi. Saboda tsananin hani din, ba wai dan ana nufin ka sa hannu ka dawo da ruwan ba, ana nufin ba a so. Za ka sha ruwa ka tsuguna ko ka zauna, ya zama ka sha a zaune. Ko da yake kasancewan akwai waɗannan hadisan, kamar hadisin Sayyidina Ali wanda shi ma yana cikin Sahih Bukhari, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha ruwa a tsaye yana gani a gabansa, shi Sayyidina Ali, da kuma ga hadisin Sayyidina Abdullahi ibn Abbas. Shi yasa za ka ga malaman Malikiya sai su ce maka wala ba'sa bishirbi qa'iman. Ka san duk inda suka ce wala ba'sa, to mas'alan khilaf ne, ana nufin khilaful aula ne. To anan malamai mafiya za su ce maka makruhi ne shan ruwa a tsaye. Gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Malaman nan sun fi ka sanin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sun fi ka sanin wannan hadisin. Amma a wajen malamai zai yuyu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi abu kuma abin makruhi, amma yayi ne kawai don nuna ba haramun ba ne. Shi malami ne, saboda haka yana koyarwa halitta gaba ɗaya da addini, don haka zai iya yin abu ko da abin makruhi ne, amma a babin ya nuna maku cewa wannan abin ba haramun ba ne. Ma'ana akwai wata fuska a shari'a da za ta iya kaiwa a iya aikatawa, ƙila a babin nau'o'in buƙata. Ina fata mun fahimta, ko darura. Ina fata mun fahimci wannan. Wannan ma yana cikin muhimman karatu da zai sa hadisi in za a karanta shi ka je gaban malami. Kar kawai dan ka je ka ga hadisi an ce fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko qala Rasulullah, shikenan kawai ya inganta da shi za a aiki. Zai yiwu ka ga hadisi gashi ya inganta, amma sai malamai su ce maka yin wannan abin makruhi ne, kamar nan. Gashi Ibnu Abbas ya ce da hannun shi ya bayar, amma kaga Ikrama a ƙarshe sai ya saba da wannan magana. Shi ba ma sahabi bane, amma daga abin da ya ruwaita kuma ya haƙƙaƙar da shi a cikin riwaya, ya ce ma kana yawma idin illa ala ba'ir.
Ya ce ya za a ce ya sha a tsaye alhali ba yana kan ba'ir ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka kila qa'iman ɗin da yake nufi ya dai tsaya haka kan ba'ir, amma kamar yana tsaye amma yana zaune ne akan ba'ir, ko ba haka ba? Saboda haka a wannan ka'idar muhimmiya ce ita ma a cikin ilimin hadisi. Wato shi yasa zaka ga malaman Malikiya suke da wannan mas'alan na da suke kiranta mura'atul khilaf. Mura'atul khilaf a yafi bayyana ma a wajen malaman Hanabila. Ahmad ibn Hanbal, idan akwai hadisi biyu a mas'ala, idan akwai hadisi biyu a mas'ala, da yake shi gaskiya a fiqihu bai kai irin su Imam Malik da su Shafi'i da su Abu Hanifa ba, saboda haka ba yadda zurfin fiqihu kamar su. Amma na ce ba da zurfin fiqihu kamar su, ba ina kore masa fiqihu ba ne, ina fatan mun fahimta, ba ina kore masa fiqihu ba ne, amma dai ba ya da zurfin fiqihu kamar su. Saboda haka shi idan ya zo ya sami irin wannan, baya tarjihi da sauransu irin na su al-Imamu Malik da su al-Imamu Shafi'i, amfani da ma'aunai wajen tarjihi. Kawai abin da yake yi, sai ya zama in ya ga hadisan guda biyu sai ya ce kaulani kawai, shikenan, sai ya ce. Sai ya ce kaulani. Saboda haka duk inda ka ga Imamu Ahmad galiban ruwiya lahu kaulani, an ruwaici kauli biyu daga wajensa, to hadisai biyu ne suka saba, bai tsaya ƙoƙarin tarjihi ba. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka akwai waɗannan abubuwan, akwai waɗannan abubuwan. Ba karatun yana da yawa, ba haka nan ba ne kawai mutane malamai suke faɗin abin da suke faɗi. Suna da ma'aunai wajen tarjihi da sauransu, wanda yake ma'aunai ne daƙiƙa jiddan. To wannan babin yana da tsawo, amma duk da haka bari mu karanta ko da hadisi ɗaya a cikin shi, sai mu bar ragowan saboda na ga suna da hadisai da yawa. Babu tawafil qarin. Wato wannan babin yana magana akan ɗawafi na mai kirani. Mun san dai kirani kawai shine shigar da umra cikin hajji matuƙan mutum bai fita daga tsawafi na farko ba. Wato ko da ka ɗauko hajji ne, za ka iya shigar da umra a ko da yaushe. Kawai ka shigar da umra cikin wannan ibadar taka ta hajji, ba dole daga miƙati sai ka ya zama ka haɗa umran da hajjin ka shigar da ita, ba irin na mai tamattu'i da zai yi kowace ibada ita kaɗai ba. Mun dai yi magana gwargwado a baya a kai, kuma da maganganun malamai duka a kansu, da wani hajji yana cikin wato nau'in hajjin da aka yi saɓani mai ƙarfi, malamai da yawa sun tafi akan shine hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Haddathana Abdullahi ibn Yusuf, kamar yadda da yawa suka tafi akan ifradi yayi ko sallallahu alaihi wa sallam, shine dalilin saɓani. Haddathana Abdullahi ibn Yusuf akhbarana Malik an ibn Shihab. Kaga dalilin haka sai Imam Malik ya ce maka ifradi shine yafi, saboda babu jini. Duk da ba shi ko da yake an ruwaita na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Shi kuma wannan wanda misali na ce da in an ruwaici magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kawai irwi lahu qawlan fihi wa idha ikhtalafa irwi lahu qawlaini. Amma shi a nan shi ma sai bai aiki da wanne manzon Allah yayi ba. Shi Imam Ahmad da aka tambaye shi wanne yafi, sai ya ce tamattu'i, wanda ijma'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Amma hujjansa shine laula anni suqtul hadiya, laula anni laja'altuha umratan, ko law istaqbaltu min amri mastadbartu ma suqtul hadiya wa laja'altuha umratan, aw laja'altuha umratan. To kaga tunda ya ce law istaqbaltu min amri mastadbartu, duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da yayi a irin nan ne magana al-Imam al-Ghazali take tabbata da ake mashi raddi mai ƙarfi akai, ko laysa fil imkani abda'u mimma kana, duk abin da yayi shine mafifici a wannan yanayin, ko a daidai wannan yanayin. To amma a nan sai gashi al-Imam Ahmad ya ce maka a'a, ai abin da yafi shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da zai dawo da jiya yau da tamattu'i zai yi, ba wanda yayi na kirani ko ifradi a gwargwadon sabanin malamai ba. To haka dai malamai suke saɓani sosai a cikin irin waɗannan abubuwan.
حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة خرجنا مع رضي الله عنها خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع فأهللنا بعمرة، ثم قال: من كان معه هدي فليحل بالحج والعمرة ثم لا يحل حتى يحل منهما. فقدمت مكة وأنا حائض، فلما قضينا حجنا أرسلنا مع عبد الرحمن إلى التنعيم فاعتمرت، فقال صلى الله عليه وسلم: هذه مكان عمرتك. فطاف الذين أهلوا بالعمرة ثم حلوا ثم طافوا طوافا آخر بعد أن رجعوا من منى، وأما الذين جمعوا بين الحج والعمرة طافوا طوافا واحدا. A wannan hadisin ga nan da isnadin shi daga Nana Aisha, mun karanta shi a baya a hadisin yin umranta da saboda halin da ta sami kanta na al'ada. Ta ce ta yi fita tare da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a hajjatul wada, sai suka yi ihlali da umra, wato tana niyan za ta yi tamattu'i kenan. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man kana ma'ahu hadyun falyuhilla bil hajji wal umra thumma la yahillu hatta yahilla minhuma. Wato ya ce duk wanda ya koro hadaya to ya sanya shi kirani. Duk wanda ya riga ya koro hadaya, ya riga ya fito da hadayansa, ya koro hadayansa, to ya haɗa hajji da umra ciki. Don haka idan ya zo ya yi tsawaful kudumi ba zai yi tahallul ba har sai ya gama ibadan shi gaba ɗaya, ya dawo daga Mina, ya zo ya yi tsawaful ifada, sannan ya yi at-tahallulul asghar ko to yayi ihlali da hajji da umra, ya ce labbaika hajjatan umratan fi hijjatin ko hajjatan wa umratan haka. Thumma la yahillu, ba zai zama halal ba, wato ba zai abubuwan da suka haramta ga mai aikin haji ba za su halatta gare shi ba, hatta ya hilla minhuma, har sai ya fita daga ciki. A wato waɗannan abubuwan guda huɗu sanannu, har sai ya gama ihlalin shi gaba ɗaya daga umran da hajjin kenan, watan wannan ibadan da yake yi, a watan hajjin kiran ɗin da ya ɗauko. Faqadimtu makkata wa ana ha'idun, sabanin mai tamattu'i. Wannan dai duk abin da duk kun sani ne, kowa ya sani, duk mai zuwa aikin haji. Sabanin mai tamattu'i, in ya je yayi umra kaga zai fita daga cikin, zai yi tahallul, kuma komai da komai wanda bai halatta ga a mai ibadan hajji ko umra ba zai halatta gare shi, komai da komai. Zai zama kamar mazaunin garin Makka. Sai ranan tarwiya zai yi ihrami kuma irin ihramin mutanen garin Makka, daga cikin gari, daga masaukinsa ya fita Mina tare da, ko ya fita Arafa tare da masu fita. Wata na ce ya fita Mina ko ya tafi Arafa saboda ma'ana in bai sami zuwa Minan ba, dan yanzu da yawa ba a samun kwanan Minan nan kuma yana zama ma mutane ishkali. To ba sharaɗi ne da dole sai an samu ba, an dai suna cikin cika saboda huɗu anni manasikakum, amma in darura ta hana babu komai, muhimmi dai a sami isa Arafa ranan yawmul hajjil akbar, ranan 9 ga wata, a haɗa ranansa da darensa, kamar yadda kullum muke faɗi. Shi Arafa fa haɗuwan daren da ranan shine Arfa. In fact tsayuwansa a daren ma shine samun Arafa ɗin, ba a ranan ba. Saboda in mutum ya zauna a Arafa kuma ya fita ya bar Arafa kafin faɗawar rana, ya bar Arafa, to bai tsaya a Arafa ba. Ko amma yana mota rana ta faɗa ba komai, yana cikin Arafa, matukan yana cikin mantikan Arafa ɗin. Faqadimtu makkata wa ana ha'id, saboda haka sai ta zo tana cikin al'ada, dan haka kaga ba za ta iya yin umranta ba kenan a wannan lokacin, ba za ta kusanci albait ba, ba za ta kusanci ɗakin Ka'aba ba, ba za ta yi ibadan umra ba. To saboda haka sai ta zauna ta jira, kaga shikenan, to yanzu ba yanda za ta yi kenan. To ya za ta yi da umranta, alhali ita kuma ta zo da niyyar yin umra? Da saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mayar mata da tamattu'i, watan sai ta yi umranta kenan, ya mayar mata da umranta bayan aikin haji din, bayan dawowa daga Mina. Saboda haka faqadaina hajjana, sai da muka gama aikin hajjin mu, arsalani ma'a Abdurrahman ila Tan'im, sai ya aika ni da Abdurrahman zuwa Tan'im. Tan'im sananne ne yanzu a Makka, kowa ya san wajen inda ake ce Masjidu Aisha, sanannen wuri ne. A fa'tamartu, sai ya tura ta, sai ta ɗauki ihrami, ta ɗauki niyyan umra daga nan. Faqal sallallahu alaihi wasallam: hadhihi makanu umratiki, yace to wannan yana matsayin umranke, Da kika ɗauko niyyan umra cikin aikin hajjin ki, baki samu kin yi ba. Wa tafa alladhina ahallu bil umrati thumma hallu. Mutanen da suka yi niyya da farko na yin umra, watan tamattu'i kenan, sai suka yi a tsawafin su kuma suka yi ihlali. Thumma tafu tawafan akhar ba'da an raja'u min Mina. Sannan kuma bayan sun dawo daga Mina suka ƙara yin wani ɗawafin. Wa amma alladhina jama'u bainal hajji wal umra tafu tawafan wahidan. Amma wanda suka hada hajji da umra, to shikenan babu ɗawafin da yake wajibi a kansu sai tawaful ifada, domin in aka yi wannan ɗawafin na tawaful ifada ya wadatar daga tawafin umra da hajji din. Ina fatan mun fahimta. Za a yi niyyan shi ya shiga cikin niyyan umra da hajji gaba ɗaya. Allahu alam. Ina ganin za mu haƙura haka nan, mu bar abin da ya rage na lokaci don tambayoyi insha Allah. Na'am. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akwai wata mas'ala da ke ɗan damun mutane yanzu.
Na'am.
Musamman ƙauyuka suna shiga damuwa da wannan mas'alan. Shine mas'alan sadaki, rubu'u dinar, da cewa a'a, ga yadda rubu'u dinar ɗin yake, sai ya kai 100,000 yanzu da wani abu ko wani abu makamanci. To mutane sun yi maganan cewa suna so su ji mawkifinku a kai na abin da ya shafi rubu'u dinar a yanzu da kuma abin da ya kamata a tsaya a kai.
To, ina so mu gane wani abu. Duk da yake dai ba ina umarni da fita daga mazhaba ba ne. Amma mas'alan cewa sadaki kuma mun yi wannan karatu lokacin da muke karatun alhwalu shakhsiyya, mun tsaya mun yi magana mai tsawo, saboda haka dan Allah kada mutum ya mun hukunci idan bai saurari matsayina akan wannan mas'alan a lokacin da muke karatun al'ahwalu shakhsiyya ba. Ma'ana matsayina shine matsayin mazhaban Malikiya. So kana ɗauka magana da zan faɗi ya saba yanzu kamar fita ne daga mazhaba. A cewa aƙallu sadaq rubu dinar fatawan mazhaba ne, ba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi ƙarancin sadaki rubu dinar ba. Ijtihadi ne na malamai. Ina fatan mun fahimta. Za mu zo kan wannan. Ba yana nufin cewa abin raina ba ne, shi yasa na faɗa. Idan kar kai mun hukunci sai ka ji me matsayina akan wannan. Good. Domin daga cikin hujjan da malaman Malikiya suka faɗa ga masu cewa a'a, duk abin da mutum yake da shi komin kankantansa, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura ma wani akan abin da yake da shi na Qur'ani, wani ya ce walau hataman min hadidin, ko da zoben ƙarfe ka kawo da sauransu. Yace to ai dole har su malaman da suka tafi akan haka sun yadda inda zaka je ka kawo burbushan gyaɗa, bawon gyaɗa misali, ka ce ga sadaki, ba za a karɓa ba. Ko ba haka ba? Har su a wajensu, duk da bawon gyaɗa ma kaya ne, abu ne kuma wanda zai iya samun value in yayi yawa. Amma da za a zo a ce za a aure, sai mutum ya je ya ɗibo bawon gyaɗa, ce komin kankantan abu ya kawo, ai kaga ba za a karɓa ba ko? Saboda haka ashe akwai mafi karanci. Wancan kuma khususiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zai iya bayarwa a yanda ya so sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun ga inda ma kafara tana kan mutum, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya je ya ci shi da iyalinsa ko? Haka rubu dinar shine mafi ƙarancin sadaki. To amma akwai ka'ida kuma ni ban ganin rubu dinar, ban ganin wanda zai aure yanzu, amma ban sani ba, ni yanzu ba ma'auni ba ne har ga Allah. Ana a gane cewa ba zan iya gane wai wannan kuɗin ya yi yawan da ba za a iya aure ko ba shi. Ni a gani na bai kamata a yi maganan aure ba 100,000 ba. A gani na bai kamata a yi maganan aure ba a da 100,000 ba. To amma kar ka manta akwai kuma mutanen ƙauye wanda suke su kuma kila ba su da cash, amma ko ba su da cash, masara ɗaya ko biyu za su, kuma wanda bai da masara ɗaya ko biyu a wannan yanayin, anya baya cikin waɗanda faman lam yastati fa alaihi bisawmi. Dan haka wato mas'alar ita ce cewa rubu dinar ba nasi ba ne, ijtihadi ne na malamai a mazhaban Malikiya, wannan babu saɓani. To amma ƙaddara ba za a yi aure ba sai da 100,000, yanzu ka ba da 100,000, yanzu Mutum zai tattago aure bai bada 100,000 ba? Ko a bid'o'in da ake yi, komin kankantan dai irin bid'an, komin kankantansa na a dafa abinci wanda ma anzalallahu bihi min sultan, Allah bai ɗaurawa mutumin ba. Misali, komin kankantan, wato to kar in kira bid'a tunda dafa abinci karramawa ne, walima ne na aure, kada a kasa fahimta na. Wato muƙaddara dai bid'o'i da ke tattare da aure, kamar misali lefe kaza, irin waɗannan abubuwan, komin kankantan su za su ci 100,000 ko? To a ba da 100,000 maimakon su mana, ko a yi masu kuɗi a kimanta su su zama sadaki, tunda ba sharaɗi ne su sai an ba da su ba. Idan har za mu yi wannan, kaga ba maganan ma tattaunawa akan wannan matsalar. To sai dai kuma a gefe ɗaya, rubu dinar ɗin nan, ko malaman Malikiya a lokacin suka ce rubu dinar ko dirhami 3 ko dirhami 5 ƙaulan, ko dirhami 3. To kaga dirhami 3 a nan wajen shi kuma, saboda dirhami shi kuma ya faɗi ƙwarai. Ban san nawa ne dirhami ba, amma na tabbatar da dirhami 3 bai fi 20,000 ko 30 ɗin ba. Ina fatan mun fahimta. Dirhami 3 yanzu ban sani ba, amma na tabbatar ba zai fi 20,000 30 ɗin ba kila. Saboda kaga bai ko kusa da rubu dinar ɗin ba shi kuma. Yaya dirhami 3 nawa ne aka makalla? Ko baka sani ba? To na ɗauka ka sani daga yadda. To dirhami ukun ko? To ka gani? Saboda haka shi dama ko malaman Malikiyan ba wai sun ce dole dole rubu dinar bane. Rubu dinar ko dirhami kaza. To da dirhami ya zama ya karye, ya lalace, an daina amfani da shi a matsayin ma'auni a duniya, a duk an koma amfani da dinari. Wannan matsala ce daƙiƙa, ita ma matsala ce daƙiƙa, amma ba na son shiganta, wanda dalilin ta wasu malamai suka tafi akan shi ma ba riba a cikin kuɗin da ba dinarin ba. Kuma ba wai jahilai bane, malamai ne, ba jahilai bane wallahi. Amma ni ban fahimci fahimtansu ba, ban yadda da fahimtansu ba. Me nake cewa? To saboda haka sai malamai suka daina amfani da dirhami a matsayin ma'auni, sai a kuma amfani da dinari kadai, wanda yanzu ma da dala ake amfani lil'asafi shadid duniya, ƙasashen duniya. Amma ainihi dinari sai ya zama shi kadai ne ma'auni, aka daina amfani da dirhami. Amma idan aka shiga yanayi mai wahala, za a iya kakkaɓo wancan karatun, shikenan sai a zo amfani da dirhamin, dirhami 3 sai ya zama sadaki, ko ba haka ba? Wannan kenan. Ko dirhami 4 ko 5. Ina zuwa akan Allah. Wato wata matsala ce ta zo min da ake ta min tambaya akan ta kwanan nan, na so in goya ta akan wannan. Don haka ni a gani na, kaman a irin su Abuja, irin su Zaria da na sani, ya kamata a tattago aure ba a da abin da za a bayar da ya kai 100,000. Ko da ko cikin kayan auren ne, ba wanda ya ce dole sai kai kayan aure, kamar da shi sadaki. Wannan kenan. Amma dai ba sharaɗi ne dole dole sai rubu dinar ba, ba sharaɗi ba ne. Za a iya komawa dirhami idan aka shiga wani yanayi, inda dama ka'idar tana nan. So da haka akwai lokacin da za ta yi amfani. Kwanan nan mutane suna yawan mun tambaya, 'yan kasuwa, abin tausayi ne. Ko jiya na ɗan yi ishara zuwa ga wannan waƙi'in na 'yan kasuwa, amma ba akan abin da suke tambayan ba. Da yawan su yanzu saboda hali na inflation, mutum zai je ya sayo kaya, ya siyo kayan nan, ya saro ₦1,000, ya zo ya kasa a shago, yana fara sayarwa, kila wanda yake siyowa a wajen sai ya ce mashi kayan nan fa ya koma 1,200 ko da 300. To shi yanzu ₦1,050 zai sayar ko 1,250? Yana ganin in ya siyar 1,250 kamar ya cuci kwastoman shi, saboda ba a haka shi ya siyo a 1,000 ne shi. Saboda haka in zai sa riban Allah, riban gaskiya, to sai ya sa ₦50, sai ya sayar ₦1,050. Ina son mu gane wani abu. Darajan kuɗi fa yana nan. Naira ce take faɗi, naira ce take faɗi. Amma shi dinari, muƙaddara dinari, wanda kuma yake son amfani da dala ya ce dala, shi dinari ko dala yana nan fa yanda yake. Idan ka siyo abu ₦1,000, ka kawo shi, sai ya tashi a kasuwa kafin ka sayar, ya koma 1,500. To hauka ne ka siyar ₦1,050 a lokacin da ya riga ya tashi ya koma 1,500. Hauka ne a matsayinka na ɗan kasuwa, domin Wannan nairar ita ce ta karye, abin yana nan da darajansa. Idan ka koma ka siyar, ka koma kasuwa za ka sayo, to kai kuma da 1,500 fa za ka sayo. Saboda ba laifinka ba ne kai ɗan kasuwa, ba laifin mai saye ba ne, laifin inflation. Wanda inda babban mai laifi kila Allahu alam, kila ya zama hukuma. Da haka ba wani dalili da za a tilasta ma ɗan kasuwan da ya sayo kaya don 1,000nsa, abin da nake so ku gane, 1,000nsa ta shekaran jiya ita ce 1,500 ɗin nan ta yau. Ina son mu gane wannan. Ba kuna da wani abu da kuke purchasing power ba? Ba da shi ake gane kiman kuɗi ba? 1,000nsa, na faɗa a shekar jiya jiya ko, duk mutumin da yake da miliyan 1 a banki a watan November ko October, to ya tabbatar yanzu tana daidai da 600,000 watan November ko October ne. Ina fatan an fahimce ni. Ga ta dai a figa miliyan 1 ne, amma yanzu 600,000 ne ko 500 ko 700. Ya danganta. Saboda kimanta ne ya lalace. Don haka wannan 1,000n da ya sai kaya a wancan watan, ita ce 1,500 ɗin yanzu. In za yana so ya gane, ya maida ta dala. Lokacin da zai sayo kayan, idan da kiman wannan nairan a dala naira 1,000 ne, yanzu kiman wannan nairan a dala 1,600 ne. Saboda haka wannan dai kuɗin nashi shine, ita nairar ita ce ta faɗi. Saboda haka baya daga cikin adalci. Ban ce 'yan kasuwa ba su da nasu rashin gaskiyan ko kaza ko kaɗan. Allah ma ya riga ya ce wailul lil mutaffifin. Ko Allah ma ya faɗa suna yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ihtikar cewa ana yi, amma da yawa ana zargin waɗanda ba laifinsu ba ne akan abubuwa. Da yawa ana zargin mutane, afwan, to insha Allah, ana zargin mutane akan laifin da ba su yi. Allah ya taimake mu. Na'am, akramakallah. Na'am. Na gane. Yana tsine wa 'yan kasuwa. To ai ba wanda ya ce a haka, ba wanda ya ce a haka. Na'am. Allahu akbar. Na'am. Haka ne, haka ne. A jawo hankalin masu karantarwa, ina ni in jawo hankalin malamai, sun fi ƙarfi na ai, ni ma almajirin su ne, cire hula nake a na'am. Gaskiya. Eh. Haka ne. Haka ne. A insha Allah, insha Allah. Wato wannan abu ne da yana buƙatan ɗan wato shi fahimta, ɗan ƙaramin fahimta na tattalin arziki da yanayin gudanar da kasuwanci. Sharaɗi ne a fiƙihu kafin malami ya magana a cikin abin da ya shafi kasuwa. Ba zai yi karatunka yana nan ya tsaya a dirhami da dinari kaɗai ka sani kuma kai tasarrufi da su. Sannan ka ce za ka iya magana akan tahawulat na kasuwa na yanzu zamanin cryptocurrencies. Ba zai yiwu ba. Zamanin a irin wannan halin da muke ciki. Saboda haka gaskiyar magana, a naira ita ce take rugujewa. Ita ce take rugujewa. Kuma a haƙiƙan abin akwai zalunci, domin a irin wannan yanayin ne, yanayin da malamai suka ce inda za ka ba mutum rance na naira 1,000,000 a June da ta wuce ko July, in ya zo yanzu zai biya ka ba miliyan 1 zai biya ka. Eh mana, Duk da kullu qardin jarra naf'an fa huwa riban, kullu kaza, duk waɗannan maganganun. Amma yanzu bambancin ya wuce sulusi, ya kai double. An fahimce ni? Faɗin kuɗin ya kai double. To shi kuma ƙa'idan da malamai suke ɗauka shine faɗin kuɗi in bai wuce sulusi ba, to ana considering ɗin shi ka ɗauka ka yafe. Ka ba da kuɗi rance lokacin dala tana naira 1,200, za a biya ka yanzu dala tana 1,500 ko 600. Kaga har yanzu ana nan a cikin hududin sulus, ana nan a 1/3 ƙarin da ya samu. To tun da bai wuce 1/3 ba, to dan an biya ka yanzu abin da ka bada ba laifi. Amma ka ba mutum rance dala tana naira 700, yanzu ya zo zai biya ka dala tana naira 1,600. Haba jama'a, haba jama'a, ai wannan takardu ne wannan naira. Abu ya faɗi fiye da 100%, sannan kuma ka ƙara biyan shi da naira miliyan 1 don ya baka shekara ɗaya da ya wuce naira miliyan 1. A sai a koma a lissafi da zinari, dama shine asali, ko ba haka ba? Dama shine asali. Sai a koma sai a yi lissafi da zinari, don ba kai ka sa naira ta faɗi ta ruguje ba, ta zama abin da ta zama ba. Na san dai wannan maganan kila ta jawo magana, to amma ban yi da niyyar ta jawo maganar ba, ban yi da niyyar ta jawo magana. Kuma in ta jawo, ni ba laifina bane ya ƙi karatu, shi mai raddin gare ni. Ba ni na ja masa ba, shi ya ji ya ƙi yin karatu.
Gata malam, kaman
Ina fatan an fahimci wannan. Saboda haka a kullu qardin jarra naf'an, anan ba wani naf'u. To kuma alqardu allazi jarra hasaratan fadihatan fa, ban san ko mun fahimta ba. Ba naf'u bane, ba wani naf'u. Ka ba mutum dala 1000, ya dawo maka da dala 1000. Dala 1000 lokacin da ka bashi za ta iya siyan masa wannan ruwan. Lokacin da ya dawo maka da ita, ita ce kuma har yanzu za ta sayan mashi ruwan. To ina naf'u da jarra? Amma ka bashi dala 1000, ban ce ka bayar ya dawo maka a naira ba, bai halatta ba, sarfu sai yadan biyadin, kowa ya san wannan, dole da ya zama yadan biyadin. Amma a nairan tunda ta lalace yanzu figanta ba shine ma'auni ba, tunda bambancin ya wuce 1/3, to yanzu ma'aunin ya koma kimanta, me za ta iya yi? Addinin Musulunci ba zai zalunci kowa ba, ba zai zalunci mai bayarwa ba, kamar yadda ba zai zalunci mai karɓa ba. Wanda duk ya zaci wannan ga addinin Musulunci, ƙarancin fahimtar sani. Shi yasa aka ce bambancin da bai wuce 1/3 ba, ba laifi. Shi yasa wata rana na taɓa wata magana ko na ce ni ina ganin da bankuna suna son su yi gaskiya, har bankunan Musulunci, in mutum ya zo zai rance, kar a bashi naira. Ka zo kana son rancen kuɗi, a bashi gold. Gold ɗin nan gram 100, ya je ya kai kasuwa ya sayar da gold gram 100, ya ɗauki nairan shi. In ya tashi dawo mana da shi, ya dawo mana da gold gram 100, don naira devaluating take yi, ba tausayi ga shi mai bankin. Ya baka naira miliyan 100 a bara, ka dawo mashi ko shekara 2 ko 3 da suka wuce, ka dawo mashi naira miliyan 100 a bana. Ya baka miliyan 100 lokacin da naira miliyan 100 nan za ta sai mashi dala 100,000 kaza. Yanzu ka bashi a lokacin da ba za ta sai ko dala 100,000 ba. Haba, haba, ai ba ai daidai ba ko? Ban san ko an gane ba. Domin ita fa wannan takardan ba fa ita ce ma'auni ba, dama an jingina ta ne, ainihin ma'aunin dinari ne fa. Ainihin ma'aunin shine dinari. Sai dai da yake ka san akwai wata mas'ala, wato abin da malamai suke ce ma al'illatul qasira. Al'illatul qasira, malaman usulul fiqh sun sani, wanda bai sani ba kuma sai ya ƙoƙari ya fahimta. To zinari menene illa a cikin riba da sauransu a cikinta? To malamai sun yi maganganu a nan wajen, ba za mu shiga cikin shi ba yanzu. To amma an yadda a babin darura, shi ma mun taɓa wannan karatu, an yadda a babin darura da kuma ma'aunai da malamai suka aje, a ɗauki ta kuɗin takarda a matsayin kuɗi wanda za a gwada shi zinari, saboda an mashi kima. Naira 10 nan yana daidai da zinari ɗaya misali. Sai na baka naira 10 yau, sai bayan wata ɗaya zinari ɗaya koma naira 30, sai kuma ka dawo min da naira 10. Haba jama'a, haba jama'a, Yanzu wannan abin da mutum ya bayar aka bashi? Saboda haka a nan idan bambancin kaɗan ne, na baka naira 10, sai da ka tashi dawowa da shi nairan ta ɗan faɗi, zinari ɗaya maimakon naira 10 ya kuma naira 12. Ba komai. Shari'a tana kau da kai akan ma ƙaraba shai'a. Abin da ya ɗan kusa da abu. To kuma ƙaraban malamai sai suka iyakance shi da sulusi, 1 bisa 3. Matuƙan bai wuce 1 bisa 3 ba, to shari'a ta yarda. To amma yana wucewa har ya kai double, har ya kai triple. A'a, haba, da Allah ku ɗauki wani ma'auni ku yi mu'amala da shi. Yanzu naira bata isa kuma a ɗauke ta a matsayin abin da za a yi amfani da ita a wannan ma'aunin ba. To haka kuma game da shi wancan ɗan kasuwa. Allah ya taimake mu. Akramakallah.
Aka wata malam, dama abin da nake so kai mana karin bayani ne akan bayani da ka mana akan cewa dala ne kake bayani akan ba naira ba.
Bana jin kafa wannan kawai dan abin ɗauka ne.
Sorry. Na ce dama ina so kai mana karin bayani ne akan cewa magana da kake fa akan dala kake magana, ba akan wanda ya bada naira ba. Kana magana akan wanda ya bada dala ne.
Ina magana wanda ya bada naira ba dala ba. In ka bada dala, ai dala za a baka. Ai bai halatta ka bada dala a biya ka da naira ba.
Na'am.
Ai bai halatta ba kaulan wahidan, ba saɓani a wannan.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Shi wannan babu saɓani.
Na'am.
Abin da ake magana ka bada naira a biya ka da naira. Shi nake magana shi ɗin dai.
Na'am.
To amma sai ya zama nairan ta faɗi da 100% darajanta. Abin da da take daidai da shi yanzu sai an linka ta biyu za ta iya yi. To kuma sannan a ce da dai wannan figan za a ci gaba da lissafi? Shi ne maganan da nake.
Na'am.
Haka kuma wajen shi ma mai sayowa ɗin. Inda mai sayowan kamar yanzu misali. Ko da ke wannan ma bayyananne ne shi ma, ba sai na shigo da shi kar ya khallata wa mutane.
Na'am.
A taƙaice haka shi ma mai sayowa in ya zama lokacin da ya siyo dalar fa tana nan a dala. Ya je ya siyo kayan shi a China, container sa ta tashi mashi dala 50,000 misali.
Na'am.
Ya kawo dalan tana naira 700. Ya sa kaya a kasuwa sai dala ta koma 4,400. Sai ya ce a'a, zan sai da wannan kayan a naira a lokacin da na siya a container tana naira 700. Kaya dala tana naira 700 saboda ni na siyo da arha, in na ƙara ban yi adalci ba. To zai fa sayar ne ya sami dala 25,000. Anya shari'a za ta ce mutum yi wannan?
Ba zai yi ba.
An fahimce ni, akramakallah?
Na'am.
Zai sayar da kayan shi. Yadda shari'a take tausayin mai saye, haka take tausayin mai saidawa.
Mai saidawa.
Shi yasa ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kisa price control. Ce ya zai sa price control a hali wannan ya je ya siyo daban, wannan ya je ya siyo daban, kuma in zo in sa musu kuɗi ɗaya in ce dole su siyar a haka? Ya ce ina so in haɗu da Allah babu haƙƙin kowa a kaina. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
An fahimta, akramakallah? So shi wannan zahiran na kuɗi ya riƙa lalacewa da sauri a ƙaramin lokaci, zahira ce da babu ita a zamanin magabata, saboda da zinari da azurfa suke amfani, shi kuma bai irin wannan rugujewa.
Allah ya saka da alheri.
An fahimta sosai.
Alhamdulillah.
So wannan wasu abubuwa ne da mu'amalan kuɗi na zamani suka zo da shi, wanda yake kuma ba a gina su akan gaskiya ba. A ƙa'ida ya kamata duk nairan da ake da ita a banki ya kamata tana da abin da yake backing ɗinta. Kafin gwamnati ta baka naira mai guda 100 a jikinta, sai tana da dala kwatankwacin wannan ko gold kwatankwacin wannan nairan mai guda 100 a jikinta wanda take aje da shi. Shi wannan abin ta baka kaman takarda ne da yake nuna ni ne damin. Shi wannan kuɗin da kake gani, abin da yake nufi, ni ne damin, ni ne guarantor, ita CBN, ni ne guarantor, na bashi wannan takaddan mai guda 100. In kana neman wannan kima, in ka gan shi da wannan takaddan, ka bashi abin da yake daidai wannan kima. Idan takaddan ba ta yi maka amfani ba, ka zo wajena. Shi yasa inda za a daina amfani da kuɗi, ta daina amfani, ba za a sayar a kasuwa ba, in ka ɗauka ka kai ma banki za su baka, saboda su daminai ne, su suka yadda suka baka wannan takaddan, suka ce shi yake daidai da kiman wannan abin. Da Allah akwai karatun da muka yi akan wannan a masallacin ɗan tata. Ina roƙon dan Allah a saurare shi, in za mu ƙara sai mu gina akan, ba na ce duk abin da na faɗa daidai ne perfect a ciki ba, amma zai hutar daga buƙatan bayani mai tsawo. Wannan kuɗin na takarda da kake ganin shi lalura ne fa.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Wato abin da ya kamata yanzu don a kauce wa shubuha, duk mutumin da ya zo wajenka neman bashi a yanayi irin wannan, karka bashi naira. Karka bashi naira. Ka je ka nemi dala ka bashi. In zai dawo maka da shi, ya dawo maka da dalan da ka bashi, sai ya zama babu shubuha, babu iskali kwata-kwata. Ka bashi dala 10, ya dawo maka da dala 10. Ka bashi dala 100, ya dawo maka dala 100. Ko a nawa take, ta faɗi, ta tashi, ta karye, saboda bai halatta a bada wani kalan kuɗi a dawo da wani kala ba, kamar yadda muka sani. To kuma ga bambancin wannan arqam ɗin wanda za su iya ruɗa hankalin wasu. Ta hana bayar da dala? To a bada gold. A bada gold. Ni ban san gwamnati tana ƙoƙari ta hana ba, to gwamnati ta hana, an ji ashe to ya haramta, an hana. Gwamnati ta hana, gwamnati tana da ƙarfi ta hana. To ka bashi gold. In ya zo karɓan kuɗi, ka je ka sai gold ka bashi. Gram 20, me ake cewa, karat 21 gram kaza misali. In ya tashi dawo maka, ya dawo maka da abin da ka bashi. Ko ba shi kenan ba?
Akramakallah.
Na'am.
Kaman wannan zai iya shiga, zai ɗauki ma'anan ƙa'idar usul fiqh da take cewa idza fuqida al-musamma ruji'a ila al-qima.
Haka ne, haka ne sosai. Ruji'a ila al-qima, ai ka fassara ne, ka ƙara bayani kawai.
Ni tambaya na, akramakallah.
Na'am.
Ta shafi ɓangaren da aka fara muƙaddimar karatun da shi, ɓangaren nasiha muke so a yi ma mutane ko samarin da suka ta'asirantu da irin rubuce-rubucen su Zakariya Ozone da su Abu Rayya akan irin inkarin isnadi ko kuma inkarin wasu abubuwa da suka zo a cikin hadisi wanda su ƙwaƙwalwarsu bata ba su ba ko hankalinsu bai yarda da shi ba, misali.
Ina ji.
Wace nasiha za a iya ma waɗanda suka ta'asirantu da karance-karance?
To da yake kaga wannan Zahira ce wacce take da daɗiya a cikin musulunci. Kuma dama al'insanu aduwwu ma jahil. Kuma wannan zahiran ta aklaniya, addinin musulunci bai taɓa ta'atilin hankali ba. Addinin musulunci bai taɓa wato wofintar da hankali da ƙwaƙwalwa ba. Amma ƙwaƙwalwa tana da ma'aunai da take komawa zuwa gare su kullum. Saboda haka kafin mutum ya inkari a wani fanni na ilimi, ya kamata ya san menene ma'aunan da aka gina wannan fannin na ilimi a kansu, menene asalola. Kamar yanzu wanda suke tasowa ne, ai su je kawai daga tasowar su fara karatun littafan hadisi, sai su je su fara ce ma Maliku hum rijalun wa nahnu rijal, ko Maliku ya ce mu ma mun ce, ko ina Maliku bai da hujja, ko makamancin wannan. Kaga wannan gabawa ce da yaranta. Mun yi misali akan irinta akan wasu asalola da misali waɗannan a'imman suke dogara da su a baya. Don haka gaskiya wannan yana daga cikin ɓacin mawazin na ilimi da al'umma ta sami kanta a ciki, wanda kuma mafi yawa da an rusa wannan, to an taka mataki ne zuwa ƙofan ilhadi. Ba mu ce duk wanda ya wannan ya zama mulhidi ba, amma an buɗe ƙofa ne zuwa ga ilhadi.
Kuma in ka lura da dama daga akwai wani shahararren mutumin malami a ƙasan Saudiya, an yi shi a can wuraren 1920 30 haka, zafin aƙidan kare madrasan nasu da mazhabansu da sauransu, sunan shi Alkusaimi ko? A ƙarshe da ya fara, da ya haɗu da wasu littafai na wato hankali da mai da abubuwa zuwa ma'aunai, ya yi talifat ba masu zafi wajen nusra ga Muhammadu ibn Abdul Wahab da menene da sauransu a wancan lokaci. Amma daga baya, cikin ƙaramin lokaci da ya fara karanta waɗannan littafan na, sai da ya tahallul daga addini gaba ɗaya, ya koma ya ridda kafin ya mutu, ya bar musulunci duka. Ya mutu around 1981-82. Saboda haka yana da haɗari ƙwarai da gaske. Wato addini, kamar yadda ake cewa shari'a saɓanin hankali, ba shari'a ba saɓanin hankali ba ne. Shari'a ba ta saɓawa da hankali, sai dai ƙila hankali takaitacce, hankali takaitacce wanda bai kai ba. Insha Allah mun sami wani lokaci za mu iya ƙila jawabi wanda ya fi wanda muka yi faɗi akan wannan matsala. Amma lallai haɗari ne, kuma buɗe ƙofa ne, kamar yadda muka ce babban haɗarinsa buɗe ƙofa ne da zai kai zuwa ga shakka har ga Alƙur'ani, domin ma'aunin da ake bi na sihatul rijal da isnadi su ne dai na hadisi, waɗannan rijal ɗin su ne na Alƙur'ani. Wato ba dole duka rijal ɗin ɗaya ba, amma dai ƙa'idojin amanan da sanin da gaskiyan da sauransu. To kuma sannan kamar yadda zaka nace, zaka iya cewa Qur'ani tawaturi ne, amma fa tawaturin Alƙur'ani wato yana da abin da yana da istilahi ne, yana da ma'anansa. Sai an koma wajen malaman fannin za su yi maka bayanin me suke nufi da tawaturin a cikin Alƙur'ani in sun ambace shi. Don haka gaskiya abu ne mai haɗari, ya kamata a kula ƙwarai da gaske. Wannan yasa aka sami wani a Masar kwanakin baya ya ce akwai sura Alƙur'ani da bata zo da tawaturi ba, don haka bai yadda da ita ba. Sosai, ya ce Suratu Yusuf ko? Ya ce yana shakka wajen isnadin, tawaturin isnadin ta. Kaga Allah ya kyauta, Allah ya kyauta.
Na Maulana, maganan da aka yi na yanayin 'yan kasuwa da halin da ake ciki yanzu na yanayin ɗagawan abu. To in ya zama akasi ne fa, misali ɗan kasuwa ya siyo kaya.
To a bayyane ne, a bayyane ne. In ya zama akasi ne, shi ma ya wajaba ya sauke.
Ok, to na'am.
Ya wajaba ya sauke, saboda wannan takaddan fa, ni ina son mu gane wannan takaddan fa da ake rubuta ma 10, 100 namu na ƙasashenmu ba ta fata tabbataccen ma'auni. Yanzu misali, kawai rana ɗaya za a iya zuwa a ce shikenan, gwamnati sai ta zo da policy ya ce shikenan, naira 1 yanzu ta koma daidai da dala 100, ta koma daidai da naira 100, naira 1000 misali. Kaga naira ta yi daraja. Bayyananne ne, dole shi ma ɗan kasuwa ya sauke zuwa ga wannan ma'aunin. Ko ba haka ba?
Dama abin da ya sa ne maganan saboda ɗan Ba su saukewa.
In ya sauka ba su saukewa. Wannan kuma zalunci ne.
Yanzu abinci yana ɗan sauka daidai gwargwado a ƙauyuka, amma kuma 'yan kasuwa musamman a birane ba su saukewa.
Alhamdulillah. Wannan zalunci ne. Wannan zai su ce ai su ga yanda suka siyo.
Na'am.
To wannan zalunci ne. In dai za su yi amfani da wannan ma'aunin, ga yanda suka siyo don haka ba za su sauke ba, to shi ma sai su koma a wajen in ya tashi ma su ce ga yanda suka siyo don haka ba za su ƙara ba.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Da haka in ya sauka ya kamata su sauke, saboda ma'aunin shi ne in sun koma sayowa za su iya sayo wannan abin da wannan kuɗin. Allahu a'lam. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.